To alhamdulillah jama'a, babu gudu babu ja da baya. Kunamar bindigar mu da kuma artashen mu da kuma air defense ɗinmu da kuma missile ɗinmu da kuma jiragen mu na yaƙi da jiragen mu na ruwa, yace kullun a hannun bakan mu suke, ma'ana a hannuwan mu suke, babu dare babu rana. Idan ƙasar America ta yi kuskure ko kuma ta yi garazan kawo mana hari, to jajirtaccen sojojinmu kuma da jajirtaccen dakewarsu za su tilastawa janyewa ƙasar America da kuma miƙa wuya. Ku ji fa, a daidai lokacin da ƙasar America take so Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wuya, a daidai lokacin da Muhsin Rezaei ya fito ya tabbatar da cewa ya fito ya tabbatar wa duniya cewa mu ne za mu sa ƙasar America ta miƙa wuya, ba wai ita ce za ta sa miƙa wuya ba. Muhsin Rezaei tsohon kumanda ne na rundunar juyin juya halin musulunci, wanda ya fito ya ƙara nuna wa Trump hannu, ya tabbatar masa da cewa tun ba yau ba kake cewa ka ba mu lokaci, tun wannan lokacin ka ƙara ɗaga wannan lokacin, inda ya ce mu tuni ma agogon mu ya tsaya, mun ma fasa shi baya aiki, ba abin da muka sani kuma ba abin da muke ji illa iyaka mu ga shigowar makamanka ko kuma kai mana hare-hare. A wannan lokacin zaka tabbatar da cewa sojojin Iran ba sa bacci, makaman Iran suna nan a kunne, jiragen yaƙin Iran ba sa bacci, inda ya fito ya tabbatar da cewa ba abin da muke gani kuma ba abin da muke ji illa iyaka kawai muga kwankwasawar ƙofar ku. Muhsin Rezaei ya ƙara jiddida wa sojojinsu da kuma dakewa akan ƙasa da kuma dakewan sojojinsu da kuma dakewar al'ummar ƙasarsu na rashin babu gudu babu ja da baya, kuma babu wata ƙasa da za ta tilasta musu ko kuma ta sa su ala dole sai sun bi umarninta, inda ya ce duk ƙasar da ta buƙaci kuma za ta yi mana irin wannan abun, to su tabbatar da cewa mu ne za mu sa su su ja baya, kuma mu ne za mu sa su miƙa wuya a daidai lokacin da dakewar mu da kuma ƙarfin makamanmu da kuma jajircewar mu take bayyana a idan makiya da kuma tilasta musu. Ya ƙara gargaɗin Trump, ya ƙara nuna masa hannu cewa ba abin da fa muke ji kuma ba abin da muke ba yaran da muke ji illa iyaka kawai ka kwankwasa mana ƙofa. A duk lokacin da ka kwankwasa mana ƙofa, to ka tabbatar da cewa za mu buɗe ƙofa domin buɗe babin yaƙi, sabon yaƙi, in ji Mohsen Rezaei. Mohsen Rezaei dai ya ƙara tabbatarwa da cewa su fa ba sa bacci, sannan kuma makamansu ba sa bacci, sannan kuma sojojinsu ba sa bacci. Sannan kuma ya ƙara jaddada wa duniya cewa idan kuka sake kuka kankasa mana ƙofa, to ku tabbatar da cewa za mu sa ku ku miƙa wuya da hannunku, ba wai mu da kuke ikirarin miƙa wuya ba. To kun ga masu faɗa a aikace, ba masu faɗa a baki ba. Muhsin Rezaei ya ƙara jinjina wa sojojinsa da kuma tabbacin cewa yanzu ko gobe ko kuma yaushe, duk lokacin da ƙasar Amerika ta shirya cewa za ta farmake ta, to dan Allah suna jira. Su ba ihu suke so ba, ba sa lokaci suke so ba, ba agogo suke sa ba. Suka ce agogon ma sun fasa shi, suka ce kawai suna jiran lokaci. To Ubangiji Allah ya kare ku, Allah ya ɗaura ku akan maƙiya, Allah ya ɗaukaka. Gaskiya na yadda dole ƙasar Amerika ita ce za ta miƙa wuya. A daidai lokacin da Trump yake kiran duniya da cewa ƙasar zai buɗe bakin ruwan Hormuz, wanda a yanzu ba inda ya tsaya musu wuya, ba abin da suke so su ga an yi illa iyaka su ga an buɗe bakin ruwan Hormuz, jirage su dinga wucewa. To Jamhuriyar Musulunci, bayan rufe jiragen da ta yi, bayan rufe bakin ruwan Hormuz da ta yi, bayan karɓarsa da ta yi da kuma ɗaura harajin da duk jiragen da suka dama fa, to a yanzu kuma ta ƙara ɗauko wani sabon salo, inda ta ce duk wani wannan cable ɗin da ya zo ya wuce ta ƙasanta, wato ta ƙasar ruwanta, a hukumance na shari'a na Majalisar Ɗinkin Duniya, a aikace tana da damar da za ta ɗora wannan cable ɗin haraji, kuma dole ne a biya, dole ne a biya harajin. Jama'a, a yanzu fa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa, ko kuma ce a aikace a hukumance a majalisa ta tabbatar da cewa za ta sa wannan cable ɗin haraji. Duk ƙasar da ya zo ya wuce ya tafi wannan ƙasar sai ta biya da haraji, kuma haraji ba ɗan kaɗan ba, makudan kuɗi. A daidai lokacin da Trump yake buƙatar wancan bakin ruwan Hormuz da da ba a biya, kawai wucewa ake sakaka, to a yanzu gashi shi biya ake, ba a gama shi ba kuma gashi an zo magana cable, an zo magana cable. Duk ƙasar da ta tabbatar da cewa wannan cable ɗin ya zo ya wuce ta ƙasar ya tafi, to Jamhuriyar Musulunci tana nan tana shirya daki daki, wato samfur samfur na ƙasashen da su za su biya haraji wanda cable ɗin nan ya wuce. Idan ko ba haka ba, za ta yanke wannan cable ɗin. To yanzu ina so ku gane cewa wai tsakanin Trump da ƙasar America, waye ne ke yi a aikace kuma waye ke yi a baki? Su dai a yanzu duk wata hanyar da za su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci dama sun tare ta. Duk wani alfarma da za su yi wa Jamhuriyar Musulunci daman babu. Wannan zafin abin sama da shekara 40 shi yasa ta nema wa kanta mafita, ta nema wa kanta maslaha, take kere-kerenta, take tafiyar da ƙasarta a cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma a yanzu sai aka zo daidai lokacin da babu inda za a shaƙe ta kuma babu inda za a riƙe ta, ita kuma sai Allah ya nuna mata ga inda za ta shaƙe kuma ga inda za ta riƙe, kuma ta kama ta riƙe, ta ce kuma dole sai an biya haraji. Ba a gama bakin ruwan Hormuz ba, kuma ba a gama da barazanar cewa za a yaƙe ta ba, ba a gama da barazanar cewa za a shafe ta a doron duniya.
Ba duk Jamhuriyar Musulunci, saboda ta riga ta san soki burutsu ne, ko kallo ba ta yi ba, ta rufe Hormuz kuma ta ba da izini daga yau ɗin nan dukkan ƙasashen da suka tabbatar da cewa cable ɗinsu yana ya zo ya wuce ta Jamhuriyar Musulunci, to akwai haraji da za a biya. Kuma sannan ba uban da ya isa ya ce ba zai biya wannan harajin ba, ko kuma akwai wata ƙasa da za ta sa wai ba za a biya wannan harajin ba, ko kuma za ta hana. To yanzu ya abin yake? Bayan ruwan Hormuz kuma ga cable, kuma sannan ga barazanar yaƙi, kuma sannan ga barazanar kare kai. Wallahi azum, Jamhuriyar Musulunci kin zama uwa. Yanzu ne kika fito a haƙiƙaninki, yanzu ne kike baza ƙarfinki kuma kike baza ikonki. Ubangiji Allah.
Lokacin da jiragen ƙasar Amerika na ruwa suke ƙoƙarin janyewa daga bakin ruwan Hormuz, a daidai wannan lokacin kuma aka hango jiragen ruwa na yaƙi na Faransa da kuma na Birtaniya suna ƙoƙarin shiga bakin ruwan Hormuz. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ja wa ƙasar Faransa da kuma Birtaniya kunne akan cewa su yi maza maza su koma da baya ko kuma su dakatar da yunkurin shigowar da suke yi, duk da dai tsakaninmu da ku babu wani faɗa, kuma tsakaninmu da ku akwai kyakkyawar fahimta, amma ba za mu taɓa zura ido da ku ba a daidai lokacin da makiyar mu Amerika take ƙoƙarin janyewa. Ba mu ga dalilin da za ku dinga turo manya-manyan jiragen ku na yaƙi da kuma sojojinku zuwa su maye burgun jiragen ƙasar Amerika. Idan muka sake muka samu wata kafa ta cin amana ko kuma ta karya yarjejeniya da ku, to ku tabbatar da cewa za ku fuskanci farashi mai tsada a tattare da mu, in ji wani rundunar sojoji a inji shugaban rundunar sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci kenan, da ya fito ya tabbatarwa ya jawa ƙasar Faransa da kuma ƙasar Birtaniya kunne da wani shishigi ko kuma zamba cikin aminci da suke yunkurin su yi a daidai lokacin da jiragen ƙasar Amerika suke ƙoƙarin janyewa. Sai aka hango manya-manyan jiragen yaƙin Faransa da na Birtaniya suna ƙoƙarin shigowa, amma ba tare da zummar yaƙi ba. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa, ta tabbatar musu da cewa kifi na ganin ka mai jar homa. Duk wani motsi da za ku yi da wani munafurci ko kuma zamba cikin aminci da za ku yi, ku tabbatar da cewa muna kallon ku kuma muna bibiyan ku. Idan muka samu rashin gaskiya ko ɗaya a tattare da ku, to fa za ku fuskanci farashi mai tsada. Wai ma me ma ya kawo ku? Me ya haɗa ku da ruwan Hormuz? Me ake yi? Bakin ruwan Hormuz namu ne, kuma mun ce sai an biya haraji. Ku kuma kun tabbatar da cewa za ku biya haraji ku wuce. Sannan kuma kuna me na kawo jiragen yaƙin ku da kuma jiragen sojojin ku? To fa muna kallon ku. Idan muka ga cin amana ko kuma kai mana farmaki, kar ku yi tunanin cewa za mu rabu da ku, kuma kar ku yi tunanin ba za mu ɗauki mummunan mataki a kanku ba. Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu hakan ne domin su tabbatar da cewa idan ma akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuma zamba cikin aminci da suke yi, to su tabbatar da cewa za su fuskanci farashi mai tsada, kuma sannan za a yi babu sani ba sabo, saboda babu amana tare da su. Allah.